Masu bibiyar mu a wannan shafin, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ta da Ta. Shiri ne da yake gayyato matasa 'yan siyasa, 'yan kasuwa da wasu ɗaiɗaikun al'umma domin ba su damar tofa albarkacin bakin su akan sha'anin siyasa da lamuran yau da kullum. Wannan makon shirin ya karɓi baƙuncin wani matashi a cikin garin Ƙauran Namoda. Ranka ya daɗe, muna maka barka da zuwa.
Yawwa, muna godiya.
Masu kallo za su so su san cikakken sunanka.
Sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Shirazu Ibrahim Mai Gandi.
A taƙaice muna so mu ɗan ji cikakken tarihin Honorable Siraj Maigandi.
To, da fari dai ni haifaffen garin Ƙaura ne. An haife ni a Ƙauran Namoda 1 ga watan 1 a shekara ta 1995. Daga bisani bayan Allah ya raya ni, an sanya ni a firamare Bashar Primary School. Bayan mun kammala Bashar Primary School, muka je International Secondary School. Daga bisani bayan mun kammala International cikin sa'ada, so ba mu samu wucewa makaranta ta gaba ba, kasancewar gwagwarmayar rayuwa da dai sauransu. Mun ci gaba da gwagwarmaya ta rayuwa ta kasuwa da siyasa har zuwa yanzu akan wannan gwagwarmayar muke.
Za mu iya cewa ka fara shiga sahun matasa da hotunansu ya fara karaɗe shafukan sada zumunta, wato social media. Duba da yadda kake ba da gudunmawa ta fanni daban-daban, me za ka ce akan haka?
So alhamdulillahi, babu abin da zan ce akan wannan illa kaman wani abu ne da mun ka daɗe muke muna fata Ubangiji Allah ya sanya abin ya fara tabbatuwa. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Dama wannan shine fatanmu, shine burinmu, kuma kasancewar yanda muka ga mutane suna sanya hotunan mu a social media da sauransu, mun san abubuwan da muke muna abubuwa masu kyau, kuma abu wanda kaman yake shiga cikin rayukan mutane. So illa kawai irin wannan, zan yi godiya ga Allah, alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Da yawan mutane suna kuskus na cewa kana neman wata kujera ne a siyasa ka fara waɗannan sharan fagen. To ya abin yake?
So mutanen da za su ko kuma su in ce suke kuskus, ina tunanin kaman ba su san ni ba. Amma mutanen da suka san ni, suke tare da ni, suke bibiyar harkokina, sun san waye ni tun kafin yanzu. Abubuwan da muke yi abubuwa ne waɗanda kaman mun taso mun ga waɗanda muke kaman tare da su suna yi, mu ma muke da sha'awa a kansu, shi yasa muke ire-iren su. Amma dai zuwa yanzu da nake wannan fira da ku, ban tsaya takara ba, babu kuma wata kujeran da na nema ko kuma nake nema. To amma akwai ƙungiyoyin matasa da sauran ire-irensu da ƙungiyoyi irin na unguwa da suke ganin za mu iya, suke bibiyan mu kan mu hito mu nemi wani abu. To sai dai koyaushe su ma amsar da muke ba su, insha Allahu za mu gani, za kuma mu yi tunani. Ba mu san abin da gobe za ta yi ba ko kuma zuwa jibi. Wataƙil zuwa gobe ko jibi mu ansa kiran da suke muna, amma dai abin da ya shafi gobe ko jibi kawai lamarin gobe ne, a barwa Allah kawai.
Ya kake ji idan ka ga wani mutum a cikin mawuyacin hali amma baka da abin da zaka taimaka masa?
Ina jin babu daɗi, sannan kuma abin yana taɓa zuciya na. Daga bisani sai na yi wa Annabi salati, na yi shiru, kasancewan babu yanda zan yi mishi.
Kowane ɗan adam yana da buri da yake so ya cimmawa a rayuwa. Ranka ya daɗe, menene burinka?
Babban burina a rayuwa shine na gina wata gidauniya wadda za ta kasance ƙarƙashina, na ɗauki nauyin gidauniyar da komai na gidauniyar, fi sabilillahi, ruhi wa kabarin mahaifina. Wannan shine burina. Mai ina fatan Ubangiji zai cika min wannan buri insha Allah.
Wani abu ne matasa suke yi wanda yake ci maka tuwo a ƙwarya?
So abin da matasa suke yi wanda yake ci min tuwo a ƙwarya shine rayuwar gasa. Tafiyan da rayuwarsu cikin gasa, Duk lokacin da na tuna ko na kalli matasa suna tafiyar da rayuwarsu cikin gasa, abin yana ina jin babu daɗi sosai. Sabida da yawan matasanmu abin da yake jefa mu cikin wani yanayi marasa kyau bai fi kuna tare da mutane, matasa na tare da abokaninsu, wataƙil su 'yan kasuwa ne ko wasu ma'aikata da suke juya babban jari, su kuma ba sa juyawa, su ce duk abin da suka yi sai sun yi. So kin ga da yawa idan babu imani a zuciya, da yawa za su kai kansu cikin halaka. Gaskiya wannan shine abin da yake ci man tuwo a ƙwarya.
Wace shawara za ka ba matasan wannan jihar ta Zamfara, musamman na garin Ƙauran Namoda?
So shawara ta ga matasan jihar Zamfara, musamman matasan Ƙaura Namoda, ita ce koyaushe ina son matasa su mai da hankali, su tashi tsaye a kasuwanci, a karatu. Su matasa ne, mutane ne masu kima, masu daraja, waɗanda kuma kowanne mutum, kowanne ɗan adam yana girmama matasa, sabida da yawan matasa abin da muke kallo nan gaba da shekaru 5 zuwa 10, matasa su ne za su juya akalar kasuwanci, su ne za su juya akalar gwamnatota, su ne za su juya akalar kowace irin lamurra. So ya kamata matasa su natsu, su san su mutane ne masu daraja, masu kima da Allah ya sanya wa albarka, su tashi tsaye, su mai da hankali wurin abin da yake gaba su mai muhimmanci kamar karatu, kasuwanci da dai sauran ire-iren wannan. Wannan shine shawarata ga matasanmu.